Mai nazari ke ganewa, mai ilimi mai wayewa, da yawan kyawawa sirrin baka sun kai ɓoyewa. Yo ga ɗawisu, bari in ta baba ra'ayi ke korar mai yin tantama. In har an saba kwanta shi aminin juna zama. Ba bambanci shi a zama ba san mai yin fankama. In dama na ni na san sai an wa juna hidima. Ɗawisu kin fi su. Mai ilimi shine mai riba, sai kabari mai yin tababa. Ta gyara gida don ta iya tattali, ta more da asali. Ɗawisu farar tafa kenan ko manta ya zan fari. So an kawo tsintuwa mai ƙarfafa damuwa, so kan zama garkuwa gummai shi in yi kattare. Ɗawisu gidan ado zancen baka na faɗo, sirri an ban kaɗa har ya zazzaga gwari-gwari.
Malam, I'm sorry. Matarka ta yi ɓari ne.
Bari likita?
I'm sure.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Likita, me ya janyo barewar cikin matata?
To, shi dai ɓarewar ciki ba wai ga matarka ba, in generally abubuwa da yawa suna kawo shi. Ida buguwa ko duka ko razani ko kuma matsananciyar damuwa ko kuma mutum yana shan abubuwan da suke da ɗaci ko kuma ƙwayoyi wanda suke zubar da ciki. Waɗannan abubuwan duk suna iya haifar da faruwar zubar da ciki, musamman ma idan cikin bai gama girma ba, yana jariri kenan.
Kai, wallahi duk abubuwan da ka lissafa likita duk babu. Matata ma hasali ta tsana abu duk wanda yake da ɗaci. Damuwa ko wani takura ko wannan duk ba ta san shi ba. Babu.
Ka tabbata?
Wallahi duk abin Duk abin da ka lissafa ba wanda take wallahi.
Yes, come in. To, malam, tunda ka tabbatar da cewa duk waɗannan abubuwan da na zayyana ma ba su faru da matarka ba. So abin da nake so da kai anan, mu ɗauke shi a matsayin ƙaddara. Domin ita ta riga fata, ba mu da yanda za mu yi.
Sai dai hakan kuma.
Ka yi haƙuri, Allah ya sa ka shi ne mafi alkhairi.
Amin.
Yawwa, a kiyaye gaba.
Maryam, ki yi haƙuri, ki daina wannan kuka. Haka Allah ya ƙaddara mana. Idan muka yi haƙuri sai mu samu ladan haƙurin.
Haka ne. Amma dai na ci burin haifi wannan cikin. Allah ne bai yi ba. Ka san yadda na ci burin haifa ma baby, amma hakan bai yi ba.
Ki yi haƙuri. Yadda ke ji ni ma haka nake ji. Wannan kukan ba zai amfanar da ke komai ba. Hasali ma sai dai ya ƙara sa miki wani ciwon na daban a jikinki. Mu yi haƙuri mu dangana wa Ubangiji sai ya dube mu da idon rahama. Ya kawo mana wata falalar tasa. Ba daɗi da mu. Bari in je yanzu in sanar da Umma abin da ke faruwa. Na san Nas za ta zo ta same ki. Kin ji? Bari in je.
Ina?
Inna?
Na'am. Ya dai Hasiya? Kina ta kwala min kira haka, lafiya?
Inna, kalla. Kalla inna.
Ke.
Inna, Hajiya ce ta bani ta ce in je in sai jan baki da fauda.
Shi sa na ganki fara'a kaman bakin goron bakin sarki.
Kin ga har da sabuwa.
Allah.
Wallahi.
Ta ce ki je ki sai abin da zaki saya?
Wallahi.
Ke Hasiya. A'a, waɗannan mutane fa sun yi nisa. Allah dai ya saka musu da alheri.
Amin inna.
Kai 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 kai.
Wallahi inna, ni abin har mamaki yake bani. Ki kalli fa inda suka ɗauke mu kamar wasu ƴan uwansu na jini.
Eh, ina so in gaya miki Hasiya, dan Allah dan Annabi, duk abin da suka saki Hajiyar nan ta saki ki, dan Allah kar ki ki mata.
Insha Allah.
Ki daure ki kar ki mata a maja, kin ji ko?
To inna.
Banda ƙiuya. Ki mata duk abin da ta ce. Kin ga dai yanzu dai matan nan tana ƙaunan mu. Ba abin da bata mana ko?
Haka ne.
Dan haka dan Allah dan Annabi ki riƙe alƙawari, kin ji? Ki riƙe amana, kar ki yadda wani abu ya shiga tsakani balle ya haɗa ku.
In Allah ya yarda inna.
To Allah shi albarka. An gode.
Wallahi Inna, ko da ba ma gidan nan ba za mu taɓa mantawa da abin da Hajiya ta mana ba, kuma ba za mu taɓa daina mata addu'a ba.
‘Ya'yansu. Balle ma Allah ba zai sa mu rabu da su ba, muna nan in Allah ya yarda.
Allah ya sa,
Allah ya ƙara mana danƙon zama da su, Allah ya musu albarka, Allah ba su abin da suke nema.
Amin inna, amin.
Wallahi tallahi, kai abin yayi. To sai ki je ki ta a'a san da zuwa.
Na gajiya.
Lafiya lau, sannu.
Asiya.
Na yi yaya.
Na gajiya.
Sannu. Yawwa. Sarki, yaron kirki.
Wallahi.
Mutanen arziki. To Allah dai ya biya su.
Amin. Ina ƙarasa miki shara.
A'a, ai na gama.
Salamu alaikum.
Amin alaikum assalam. Aliyu.
Sannu Umma.
Na'am. A'a. Me yake faruwa?
Wallahi ba lafiya Hajiya.
Waye ba lafiya?
Maryam.
Me ya samu Maryam ɗin?
Bari ta yi wallahi Hajiya.
Bari ta yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina cikin tashin hankali Hajiya wallahi.
Yanzu tana ina?
Tana asibitin. Sun ce ta jigata sosai, za su dudduba ta, kuma sannan sun ce dole ma sai an mata wankin ciki.
Hai, ban ji daɗin wannan labari. Haka Allah ya ƙadarta. Amma na yi tanadin ganin jika na ya zo duniya, domin na yi tanade-tanade abu mai yawa a game da shi. To amma Allah ya sa haka shine mafi alheri. Bari in tashi. Je in ɗauko mayafi sai mu tafi asibitin ko?
To Hajiya.
Hajiya.
Na'am.
Barka da fitowa.
Yawwa.
Hajiya, fita zaki ne?
Ni asibiti za mu je.
Hajiya, waye ba lafiya?
Matar yayanki ce ta yi ɓari, zan je in duba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya bata lafiya Hajiya.
Ikon Allah. Hajiya, fita za ku yi ne?
Ta za ne.
Ayya. Waye ba lafiya kuma?
Matarsa ce ta yi ɓari.
Allah sarki, sannu. Kai, Allah ya ba da na mora. In an je a mata sannu da Allah. A gaishe ta.
Hajiya, sai kun dawo.
Sai kun dawo. An je a gaishe ta da Allah.
To za ta ji.
Allah ya ba da mai na moro.
Amin Amin amin.
Allah ya ba da wadda za a mora. Hai, wannan mata dai sai bari sai bari.
Ai Hajiya. Allah dai ya bata lafiya.
Allah na tausaya mishi.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
A'a. Diya da kanta. Ina kuma kika samu gyaɗa?
Hajiya ce ta kawo.
Da kyau yar Hajiya. Ya ƙarfin jikin naki?
Jikina da sauƙi. Don ina mai tabbatar maka a yanzu za mu iya tsereren da muka saba yi ni da kai a cikin gidan nan.
Na yadda za mu yi tsere.
Amma kin san ina za mu yi tsere? A bakin titi za mu fita mu je mu tsere.
Titi fa ka ce?
Of course yes.
Baby, wannan sabon mukullin mota ne ai, kar da ka ce mun mota ka canja.
Ba mota na canja ba. Mota na siya miki, masoyiyata.
Wow. Baby, ne ka siya ma mota? Oh, Allah na gode ma. Na ji daɗi sosai. Ban san da wani irin kalamai zan iya gode maka ba. Allah na gode maka da ka bani mijin da yake so na. Wow.
Ba ni zaki gode ba. Allah subhanahu wataala zaki gode, ba ni ba. Shi ne ya bani arziki har na siya miki mota, kuma ina fata ya ƙara mun, kuma ni ma in ƙara siya miki. Kin ji matata?
Wow. Kai, baby, thank you, na gode.
Ki gode Allah, kin ji diya.
A'a. Salamu alaikum. Bashir. Wato kai ba wani aikin da zaka yi shikenan sai dai kana ta kallon talabijin?
Ai na gama aiki na tsaf, shine nace bari zo dan huta.
To, ikon Allah. Yauwa. Au. Hajiya, kin fito? Sannu.
Yawwa.
Sannu da fitowa.
Yawwa.
Sannu da fitowa. Sannu.
Yawwa, sannu Bashir, kallo kake?
Eh wallahi.
Sannu.
Na gama aikace aikace ne ce.
Eh, gaskiya ne. Sannu ina.
Yawwa, sannu dai Hajiya, yawwa. Sannu.
Ya aikin?
Alhamdulillah. Alhamdulillah. To, da farko dai ina miki godiya Hajiya, Allah ya saka miki da alheri. Ɗawainiyar nan da kika ɗauka, kin ɗauki ɗawainiyar mu ba kaɗan ba. Ci, sha, sutura, komai ke kike yi Hajiya. Ai na gode, ba abin da zan ce da ke sai godiya. Dama abin da ya ɗan fito da mu kenan daga ƙauye, kuma mun samu, Allah ya rufa mana asiri mun same ku. Ai ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka da alheri. To dama shine na ce buƙatar da zan gaya miki dai, albashin nan dai a daina biya na kuma yanzu.
Albashin naki ya miki kaɗan ne, iya Rabi?
Kai kai Hajiya, daina wannan magana. Ni wani irin kaɗan Hajiya, irin wannan abu da kike mana. Ni gani ne dai ya kamata a ce dai kuma an haƙura da karɓar albashi, tunda ci, sha, sutura, duk abin da za mu nema na kuɗi kina yin shi Hajiya. Me kuma za mu nema da wani karɓar albashi? Ai da kunya ma Hajiya.
Haba iya Rabi. Ai kakki manta wannan albashi da ake baki hakkinki ne. Aiki kike min nake biyan ki. Kin ga maganar ma ki daina karɓar albashi bai taso ba. Kuma wannan ɗawainiya da kika ce na yara, wannan ɗawainiya Allah ne ya ɗora min ko kuma ɗora kaina domin in samu lada. Tunda kin gani dai yanzu bani da wasu yara, yara na duk sun rasu sai Aliyu ya rage. Kuma yaran nan ina kallon su kamar 'ya'yan cikina. Kin ga wajibi na ne in taimake su ba don komai ba ni ma in samu lada. Wannan ba wani abu ba ne.
Hajiya, mun gode.
Ba komai.
Allah ya saka da alheri. Allah ya ji kan mai gidan nan Alhaji, Allah ya gafarta mishi. Allah ka sa shi aljanna firdausi. Allah ya saka muku da alkhairi Hajiya. Aliyu kuma Allah ya tsawaita kwanansa. Allah kuma ya masa albarka. Allah ya sa abin da za a haifa kuma Allah ya sa a haihu lafiya, Allah ya sauke ta lafiya. Allah ya ba da sa'a, an gode. Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin, amin,
Kai, na gode, na gode. Ba abin da zan ce Hajiya.
Haba iya Rabi.
Ki ce Allah, Allah, Allah ka amsa mana.
To, irin wannan doguwar addu'ar mai gida?
Ai duk wannan addu'a da kika ga ina yi ba ma ni kaɗai ba ne. Akwai bayan Allah wanda suke taya mu. Bani da wani buri a rayuwata ta duniya illa in ga Allah ya sauke ki lafiya.
Allah ya sa haka, amin. Saboda ni ma addu'a ta kenan, ba dare ba rana, burina kawai in ga ɗana ko ƴata.
Amin. Kai. Ai wannan ranar gaskiya fi sabilillahi Umma sai ta fi kowa farin ciki. Don ba ta da wani buri a rayuwarta illa ta ga jikanta. Kai.
Insha Allah ta kusa kwata gani.
Kai, Allah dai Ubangiji ya gwada mana wannan rana. Ranar za a ga buduri tun daga bakin garkanmu.
To, abin da kuma da tsokana?
Tsokanar me kuma?
To ina ji kana tsokanar Hausa mu.
Yana ɗaya daga cikin abin da zarar Allah ya sauke ki lafiya.
To, Ubangiji Allah ya yarda, alfarma Annabi.
Amin, amin, dan san ma'aiki. Amin, sallallahu alaihi wasallam.
Inna lillahi. Oh, Allah cikina. Inna lillahi. Wayo cikina. Wayo. Wayo Allah cikina, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo cikina. Wayo cikina. Wayo Allah na.
Maryam. Yaya?
Cikina, wayo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayo ciki. Wayo Allah.
Sannu.
Wayo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba dai abin ba ne ya kuma faruwa. Subhanallahi. Yaya? Bari in je in kirawo direba. Bari in je in kira direba. Zo mu je asibiti.
Inna lillahi. Wayo cikina. Inna lillahi. Wayo cikina.
Umma. Shi ma wannan ɗin ya ƙara zubewa kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Har yanzu likita bai fito ba, bai ce mana komai ba. Amma gaba ɗaya gabana faɗuwa yake saboda yadda na ga yarinyar nan tana zo da jini. Sai dai wani ƙuduri na Ubangiji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wata irin kaddara ce da ke jarawa.
Wannan abin ya yi kama da makirai. Lalle kan ya kamata a koma magungunan Islam. Wannan ya yi yawa. Astaghfirullah. Haƙuri za ka yi, haƙuri za ka yi.
Da me ta kama, Umma?
Kai haƙuri, kai haƙuri.
Likita, wani condition matata take ciki?
Ok, kai ne mijinta?
Ni ne.
Kwantar da hankali ka, mu je office. I will explain everything to you. Cool your mind down.
So shi, inna lillahi wa inna
Sa mun ji alheri.
Wannan yarinyar fa cikinta ya bare kamar yadda ake buƙata. Sannan kuma duk da haka abin ya zo da matuƙar sauƙi.
Likita, kamar ya kamar yadda ake da buƙata?
Eh, a iya binciken da muka yi, bincikenmu ya nuna mana cikinta ya zube ne sakamakon amfani da wasu magunguna da suke zubar da ciki.
Maryam ɗin?
Ƙwarai ma kuwa.
Ta sha ƙwayoyi domin ta zubar da ciki?
Ƙwarai ma kuwa.
To me ya dalili?
Ai Hajiya, mijinta ne zai iya amsa miki waɗannan tambayoyin. Mai yiwuwa ba su shirya haihuwa yanzu ba, ko kuma sai nan da wani lokaci. Amma hakan sam ba hanya ce da ta dace wajen tsara rayuwar iyali ba.
A'a, wallahi tallahi ni ban sani ba. Hasali ma ni ba abin da nake so a rayuwar duniya illa an ga iyalina ta haihu. Ga ni ga mahaifiyata, ita ma za ta faɗa. Ba wani abin da muke so a rayuwa illa mu ga jininmu. Amma gaskiya likita, ba na tunanin cewa tana sanar take amfani da wannan ƙwayoyin.
Ban gane ba da saninta ba. Eh, dan me ta aka ɗura mata ta sha? Ina sana cewa da saninta, kai ma kuma da saninka. Wato shi ya sa ka ce ba za ka auri mace ba sai 'yar boko ko? Don ku tsara kanku rayuwa, ku tsara kanku lokacin da kuke so ku haihu, da yake shawara kuke da mai ba da haihuwa. Ya yi kyau.
Wal umma, umma, wallahi tallahi. Umma, umma. Ka tabbatar da wannan binciken kamar yadda ka faɗa, ba kuskure a ciki?
Babu kuskure a ciki, na tabbata. Idan ma kana doubting, za ka iya zuwa wajen wasu ka duba for confirmation. Amma the same result abin da na faɗa ma, wallahi haka za ka ƙara gani.
Me yasa za ki mun haka? Me yasa za ki mun haka? Maryam, likita ya gaya mun cewa cikinki ya zube ne sakamakon amfani da ƙwayoyi da kai na zubar da ciki. Me yasa za ki haka? Dama ba kya son haɗa jini ne da ni kika aure ni?
Maganin zubar da ciki kuma, Aliyu? Haba Aliyu, ya zan yi amfani da ƙwayar da take zubar da ciki sai ka ci wacce ta yi cikin shege?
Maryam, kin san na nuna miki ƙauna, ina son ki tun kafin ki shigo gidana har kawowa yau. Ban taɓa miki ƙarya ba, kuma ban taɓa ɓoye miki gaskiya ba. Kin san binciken likitoci ba ƙarya ba ne. Ina so ki gaya min gaskiya domin mu san matakin da za mu ɗauka ni da ke. Ina sauraron ki Maryam, me isa kika zubar da ciki da kanki?
Kai haƙuri Aliyu, gaskiya ba na son haihuwa yanzu.
Ban yi zato ko tsammani ba, ban yi zaton kina ƙiyayya da ni ba ko da daƙiƙa ɗaya ne.
Haba Aliyu, ni zuciyata bata taɓa ƙinka ba, ina son ka, kai ma shaida ne.
Ba kya sona Maryam, tunda ba kya son haɗa jini da ni, ba kya son ki haihu da ni?
Aliyu, ba haihuwa ne ba na son yi da kai ba. Yanzu ne kawai ba na son haihu gaskiya.
Ba kya son ki haihu, to sai yaushe?
Kaga Aliyu, ba zan iya tauna taura biyu a bakina ba ne ba, ga karatu ga kuma yara. Na fi so idan na kammala karatu na kawai shikenan. Kaga idan na kammala komai na haihu zan fi kula da 'ya'yana yadda ya kamata.
Dan me ba za ki sanar da plan ɗin nan naki ba da ni a matsayina na mijinki? Kuma kin san cewa ba za ki iya kammala komai a rayuwarki ba sai da ni.
A'a, ba fa haka ba ne ba, saboda na san yadda kai da Hajiya kuke da kulafaci akan haihuwa. In na zo da wannan ƙudurin na san ba za ku taɓa karɓa ba.
Maryam, wani irin sharaɗi ne ya hau kanki? Kin san dai ba daga kanki aka fara karatun boko ba, kuma ba za ki taɓa zama ta ƙarshe ba. Mata nawa ne suka cimma burinsu na zama professors a gidan mazajensu? Sun yi aure tun da suka kammala karatunsu na sakandare. Hakan bai hana su cika burinsu ba. Kuma ke ma ba za ki zama ta daban ba. Shine kika zaɓi hanyar da za ki saɓa wa Allah ta zubar da ƙwayoyin halittarsa don kawai ki zaɓi son zuciyarki. Me yasa ba za ki amfani da abin da zai hana ki ɗaukan cikin batun farko?
Ni ba na haka ne don a gane cewa ina haihuwa, kar a ce ba na haihuwa, kar wani matsala ya zo shiga tsakanina da Hajiya.
Maryam, ya kamata ki sani wannan abin da kike aikata ba daidai ba ne. Ki sani cewa saɓa wa Ubangiji mahallicin mu ne. Haihuwa ba za ta hana ki karatu ba, kamar yadda ba ta hana mata da yawa haihuwa ba. Kar ki manta ni ne alƙawarin zan tsaya miki akan harkokin karatun ki, ki cika burinki da kuɗi da duk abin da ya kamata a taimaka miki da shi. To don me ni da mahaifiyata ba za ki sama mana farin ciki ba, Maryam?
Ni ba ban ce ba na son haifa maka ɗa ba, kawai dai ina duba yanayi ne na rayuwar karatu na sai yasa.
Maryam, ba ki duba yanayin damuwar da muka shiga ba a dalilin wannan barin da kika yi. Ba za ki duba maƙudan dukiyar da muke kashewa ba akan abin da barinsa shi ya fi mana alkhairi ga baki ɗaya. Yanzu gashi likita ya sanar da mu kina amfani da ƙwayoyin zubar da ciki a gaban Umma. Ta yi fushi ta fice. Muna zaman zaman mu lafiya, yanzu kin haifan mana ruɗu da damuwa.
Please, ka yafe min, ba zan sake ba.
It's okay. Ki min alƙawari ba za ki sake ba. Likita ya tabbatar man da cewa shan magungunan zubar da ciki yana haifar da illa ga lafiyarki.
Shikenan, insha Allah na daina, ba zan sake ba.
Okay, I love you.
Kada Allah ya sa ma ta daina. Ni yanzu kawai abin da nake so ka sake ta, ta tafi can garinsu, ta je can ta rashin mutuncinta.
Ai, Umma, tun da ta yi kuskure kuma ta gane kuskurenta, ta yi nadama. Allah subhanahu wata'ala ma haka yake so, idan mutum ya kuskure ya gane kuskure. Kuma ina ganin a yanzu Hajiya, ai saki ai ba shine maslaha ba. Idan na sake ta a wannan yanayin, za mu iya jefa rayuwarta a cikin tashin hankali, Hajiya.
Kai wanne irin mutum ne kai? Ya mace tana gudunka, tana kyamar haihuwa da kai, ta kashe ma 'ya'ya har biyu, sannan ka rinka faɗa irin wannan magana.
Ai Hajiya, a sharaɗai dai na tuba shine mutum ya tabbatar nasuwa, ka tabbatar cewa ka yi laifi kuma ka amsa laifinka, har abada ba za ka ƙara yi ba. Haka Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Ina ganin to ta ce ta daina, ta yi nadama, mu ba ta dama ta bi, Hajiya, ba ta dama.
A wannan ba kuskure ba ne, ganganci ne da iskanci da iya shege. Shegiyar yarinya, ki ce ba za ki haihu ba, sai kin ji ki a rami tukunna za ki haihu? Ko da yake ba laifinta ba ne, laifinka ne da ka bijirewa umarnina.
Haba Umma, bijirewa umarninki kuma? Ni in bijirewa umarninki?
Imana.
Ai ban isa ba, Hajiya.
Da ka bi umarnina tun farko, ai na zaɓan ma irin matar da ya kamata ka aura. Ka bijire ka ce kai ba haka ba. Wai Aliyu, ka rasa inda za ka yi aure sai ka je har Birnin Kebbi?
To ai Hajiya, ni garin masoyi ai baya nisa. Kuma ni ina gani da nan da Birnin Kebbin ai duk ɗaya ne, tunda da addininmu, al'adarmu da komai namu duka iri ɗaya ne. To kuma can Allah subhanahu wata'ala ya ƙadarta cewa zan samu wadda nake so take so na.
Amma ni kuma ina ga kamar Birnin Kebbi ai yayi nisa. Me zai hana ka zo ga yarinya 'yar mutunci, 'yar arziki, ga yarinya a gida, za ka tsallake ka ce ka tafi wani waje?
Wace yarinya budurwa muke da ita, Hajiya?
Hasiya mana. Hasiya meye ba ta da shi? Yarinya ce mai hankali, mai ladabi, mai biyayya, wacce ta fito a gida na usuli na dattaku da daraja.
Eh to Hajiya, duk na yarda abin da kika lissafa duka haka ne Hajiya. Amma gaskiya ni ba zan iya zamantakewar aure tare da Asiya ba.
Saboda me?
Asiya dai ba ta da ilimin boko gaskiya, kuma dai in short dai Hajiya, Asiya jahila ce. Ba zan iya zamantakewa aure da ita ba.
Ai kuwa Hasiya ta fi ƙarfin a kira ta jahila. Tunda kuwa a cikin Alkur'ani duk ayar da aka buɗe mata za ta karanta shi. Za ta karanta hadisi. Duk littattafan addinin nan ba wanda bata sani ba, ba wanda bata haddace shi ba. Ai kuwa ta fi ƙarfin a kira ta jahila. Ai ni ina ganin ilimin addini shine abin alfahari ga macen da zaka aura fiye da ilimin boko.
Wallahi to ai Hajiya, shi aure ai tarayya ce wadda za ku fuskanci juna. To gaskiya ba ta da ilimin zamani. Sabida haka gaskiya ba zan ji daɗin zamantakewa da ita ba.
To, shikenan. Ka je ka auri 'yan boko.
Mai nazari ke ganewa, mai ilimi mai wayewa, da yawan kyawawa sirrin baka sun kai ɓoyewa. Yau ga ɗawisu, barin ta baba ra'ayi ke korar mai yin tantama. In har an saba kwanta shi aminin juna zama. Ba bambanci shi a zama ba san mai yin fankama. In dama na ni na san sai an wa juna hidima. Ɗawisu, kin fi su. Mai ilimi shine mai riba, sai ka bari mai yin tababa.
Yawwa Hajiya, ina son kayan lefe na alfarma special wanda yake mai tsada, wanda kowa ya gani ya san eh, kaya ya haɗu. Ah, to ai kin gani ɗaya gare ni tilo, dole ne in yi abin da zan kyautata. To ai ɗa ɗaya ne tankar da dubu, Hajiya. Yawwa, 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 haka nake so. Eh, to shi kenan, ki haɗa su, in ya so sai mu yi waya da ke sai in ji ya za a yi. To shi ke da sai na ji ki, sai mun yi waya. Na gode. Asiya.
Na'am.
Ya aka yi?
Hajiya, wata alfarma na zo don Allah don Annabi ki mun. Na san kina mun kuma ina jin daɗi, ina godiya.
Kin ga, faɗi alfarmarki. Don na san cewa tun da muke da ke baki taɓa neman wani alfarma ba. To saboda haka yanzu ki faɗi duk abin da kike so in maki. In dai bai fi ƙarfi na ba, insha Allahu zan maki.
Hajiya, makarantar boko nake so ki sa ni don Allah.
Makarantar boko, Hasiya, ai kin yi girma da makarantar boko, sai dai yaƙi da jahilci za ki shiga ko?
Hajiya, ni dai don Allah don Annabi ki sa ni. Ko ina ne, ko firamare ne ki sa ni, tunda kin ga na ɗan koyi wasu abubuwan a gurin yaran maƙwabta, na iya ABCD ma. Don Allah Hajiya ki taimaka ki sa ni.
To shi kenan, kar ki damu Hasiya. Za a sa ki a makaranta. Amma in tambaye ki, me ya baki sha'awa na son ki shiga makarantar boko?
Hajiya, kawai ina so na sami ilimin zamani ne.
Gaskiya ne. Kin yi tunani mai kyau a nan. Insha Allahu za a sa ki, kin ji?
Na gode Hajiya.
Yawwa. Na gode, je ki abinki. To me yasa take son makaranta?
Ni wallahi kar ka sake min dariya, kar ka ƙara min dariya.
Dariyar me kake mata ne?
Inna, ni fa ba ita nake wa dariya ba.
To da wa kake?
Gaskiya inna, ba zan yi miki ƙarya ba, kin hana mu ƙarya don kin ce babu kyau.
Eh.
Wallahi ni abin da ya ban dariya inna, ban taɓa ganin mace katuwa da wai jaka ta yara mai zanen ɗan tedi wai za ta makaranta ba.
Shi da kake dariya? Kin ga, ki haƙuri kin ji? Shi ya yi dariyarsa yanzu. Ke taki dariyar da zaki tana nesa wanda zaki musu. Kin ji ko? Kina ji ko? Shi mai neman ilimi kamar mai haƙa rijiya ne. Yana haƙa, yana haƙa, yana ta tafiya, wata fa zai tadda ruwan nan zindum a ciki. To haka ilimi yake.
Allah ina?
Allah kuwa. Ki mai da hankali ki ci gaba da karatu. Sai kin musu dariyar su ma.
To ina.
Yawwa, Allah miki albarka. Je ki abinki kin sai an dawo, a dawo lafiya, Allah ba da sa'a.
Yawwa ina.
Na. Na.
Kin karɓi albashin ki ne?
Eh, an bani jiya.
Ina so nake in siya ma Aliyu wani abu na ɗan bashi a auren shi.
Eh, kuma gaskiya kin yi yan nan, kin yi hankali. Zan baki maza, Allah ya kiyaye. Ayi karatu da kyau.
To ina.
A dawo lafiya. Ai wannan yarinya ai za ta yi ilimi sosai wallahi. Za ta yi boko. Eh.
Wato Maryam, hakika akwai farin ciki, annashuwa, ni'ima da jin daɗi a rayuwar aure. Idan ba aure ba, menene zai bani dama in kasance tare da ki yini har da kwana? Wannan abun ai sai aure.
Ni kuma ka san me farin ciki na da aurenka? Na farko ya cire min fargaba. Na biyu ya samu natsuwa. Na uku kuma ina ji a raina na zama mallakin ka har abada. Na daɗe ina tsayuwar dare ina roƙon Allah. Kai har da saka da kan ƙosai fa da safe nake kawai dan Allah ya mallaka min kai ka zama abokin rayuwata na har abada.
To na ji, abin da ya kamata ki yi yanzu kin ji shine ki ƙara wa malamin ki kuɗi.
Wai gaya maka ina da malami? Ai ni ce malamar kaina da kaina.
To in haka ne zan zo da kokon barana.
To shikenan, ba damuwa, sai ka zo. In tambaye ka mana. Ka tuna ranar da muka fara haɗuwa da ni da kai? Na daka maka wata rana, ya kaji a zuciyarka?
To wallahi kin san me, ni ban ma san cewa kin harare ni ba, dan ban kula ba.
Ka ji gayan nan, wai irin kai mai dakiyan nan.
Lokacin da na furta miki na ce ina son ki, na yi imanin cewa kasa sirranta abin ki kai a cikin zuciyarki. Duk mutanen da suke kusa da ke, na kusa ko na nesa, ranar na tabbatar cewa sun fuskanci kina cikin farin ciki, kuma kin kasa haidin farin cikin da ke ciki, saboda babban yaro ya ce yana son ki.
Wai faɗa maka? Ai wallahi ba haka ba ne ba. Bari man faɗa maka gaskiya fa, ni da farko ma kwata-kwata ni baka yi mun ba.
Ki rantse da Allah, lokacin da na ce ina son ki, baki ji cewa kamar an miki bishara da gidan aljanna ba? Ya kika yi shiru?
To me zan ce? Abin da zan ce maka kawai, na ji yadda ka ji a lokacin da ka min tallan hajar ka na karɓa, abin da ka ji shi na ji.
A to in haka ne zance na akwai gaskiya a cikinsa kenan. Jiya da Allah ɗan miƙo min wancan paket.
Ai Alkur'ani ne ma na gani.
Eh, Alkur'ani ne. To amma kuma kin ga irin pieces ne wannan ɗin Kur'ani wanda za ka zaɓi irin surar da kake so ka karanta. Wallahi irin mai daɗin karatu ko. Kuma ka ga har da takarda na. Alƙur'ani mai girma shirya ne kuma manuni ne ga dukkan mumini a rayuwarsa. Idan ka ɓace ka yi duba zuwa ga Alƙur'ani, zai nuna maka hanya. Ina yi maka fatan alkhairi a zamantakewar aurenka. Allah ya ba da zaman lafiya.
Ban fahimci wannan saƙon ba.
Ƙanwata ce.
Ka ce ƙanwarka. To amma duka fatan alkhairinta a kanka take. Tana magana Alkur'ani shirya ne, idan ka ɓata kai kaɗai fa kenan, kai duba da Alkur'ani zai nuna maka hanya. Akan kai kaɗai take magana, sannan tana maka fatan alkhairi akan zamantakewarka. Ai kamata yi ta haɗa mu bi, ba wai kai kai kaɗai ba.
Kai Maryam kenan. Wannan ai negative kallo kika yi masa. Ai ni ina ganin cewa idan ta mun addu'a, ai kamar kai ke ta yi addu'a. Da ni da ke ai duk ɗaya ne.
A'a.
A fahimta kake ne sai sa ka fassara shi daidai da yadda kake so ka fassara kayanka.
Ke ce dai kika kalle shi a yadda kike so ki kalle shi. Yadda dai na gaya miki, ƙanwata ce, ƙanwata ce, period. Kin gane? Maryam, Maryam.
Ruki, da akwai matsala fa.
Wace irin matsala, ƙawata?
Mai nazari ke ganewa, mai ilimi mai wayewa, da yawan kyawawa sirrin baka san kai ɓoyewa. Yau ga ɗawisu. Barin ta baba ra'ayi ke korar mai yin tantama. In har an saba kwanta shi aminin juna zama. Ba bambanci shi a zama ba san mai yin fankama. In dama na ni na san sai an wa juna hidima.